أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. Yan uwana musulmi duk inda muke masu jin yaren Hausa, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mun dawo a darasi na biyu a cikin sharhi na littafinmu Al-Akhdari na Sheikh Abdurrahman kenan Aljazairi. Don haka insha Allah ta'ala, kamar yadda muka yi bayani a darasinmu na farko jiya, shine abin da ya shahi abin da ya wajaba ga mutumin da yake baligi, wanda hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ya rataya a kansa. Domin mutum in bai zama baligi ba, to har yanzu da saura hukumce-hukumce ba su wajaba a kan shi, sai ya zama na baligi kenan yana iya ɗauki nauyin kansa. Abin da ya shafi ɓangaren ayyuka na lada ya yi a bashi, na zunubi ya yi a rubuta mashi. To jiya mun yi bayani kan abin da ya shahi inganta imanin wannan baligi almukallaf yani. To muka yi bayani kan abubuwa guda kusan shidda kenan wanda ya kamata ya san su. Duk da yake mai littafi wanda ya sharhin wannan littafi, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi bayani wanda yake mai tsaho kuma mai gamsarwa. To sai dai da ke abin da ya kamata shine kaman suna nuna mu yi mura'at, ma'ana mu kiyaye, saboda sauraron masu sauraro yau kamar yadda muka sani ba kowa ke da buƙatar ya saurari irin wannan abubuwa ba. To in magana in kaman sharit kin bidiyon ya tsaho, to ba za su iya saurara ba. Don haka kowane bidiyo ana so in an yi shi dogo dogo, minti 15, minti 17. To insha Allah ta'ala yau darasinmu na biyu shine da ikon Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba inda Sheikh yake cewa: thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wat taharati was siyami. Sannan mai littafi ya ci gaba da cewa kenan bayan ya samu ya san cewa ya lokacin da zai inganta imanin nan nashi shi wannan baligi, to kuma bayan wannan sannan ya san cewa da menene ya kamata ya kuma gyara ko ya kyautata abin da ya shahi farillan shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faranta a gare shi, kama abin da ya shahi yani. Sannan ya san shi wannan baligi menene abin da kamar menene ala ko menene abin da zai riƙa, yani wanda zai gyara da shi farillai na ainihi wanda aka wajaba mishi. Kama daga cikin nan farillai na ainihi shine kama ahkamis sala, hukuncin sallah, wa tahara kadhalika, da hukunci na tsarki, wa siyami kuma da hukunci na azumi. Kenan wannan ilimi ne, kamar da muka sani ilimi ya kasu kashi biyu, fardu ain wa fardul kifaya. Ilimi wanda yake fardu ain, yani wanda yake ya wajaba ga kowane mutum ya koye shi. Yanzu kaga abin da ya sha ɓangaren hukunci na sallah, tun daga tsarkinta har zuwa alwala, har zuwa yin ta ita kankanta sallar da ƙare ta, da abin da ya shahi bayanta. To wannan kowanne guda guda, namiji da mace, kamata da kanshi ya je ya nemi wannan ilimi ya koyi shi. Ba wani ba ne ba zai lokacin da abin ya same shi sannan ya tuntuɓe shi, lala, kowa ya je ya koyi wannan. Kuma haka ne kowanne ya koyi hukunci na tsarki, kuma ya koyi menene hukunci na azumi, tun daga niyyar yin azumin da kuma koda a azumin wani abu yakan faru, menene ya kamata in yi kenan. To kamar da muka yi magana jiya shine abin da ya shahi mai littafi ya ambaci kamar alfardu, yani alfardu shine kamar wajibi kenan, duk guda ne, faradun wajibun, kamar yani farillai, abu wanda yake farilla ne babu yanda za a yi ya sauka daga kanka. To kamar daga cikin wannan shine ya ce abin da ya kamata shi wannan wanda yake baligi, yani ya yi ƙoƙari ya gyara na farillan shi na ainihi, saboda shi farali, alfardu huwa ma yajibu alal mukallafi fi'luhu, yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Tayyib, kenan wannan menene farali? Farali shine aiki wanda in ka yi shi zaka samu lada. In ka yi shi zaka samu lada. Kuma ladan nan mu gane cewa fa duk ayyukan da za mu yi na alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala bai da buƙatar wannan ayyuka namu. Ladan nan gare mu ne za ta komo mu kan kanmu. Allah ya bayani a hadisul qudusi, da za mu yi da'a ga baki ɗayan mu, mu yi ibada kamar ibada irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya ce bai ƙara mai wani abu daga cikin mulkin shi. Haka da za mu bujurce kuma, wannan ma bai rage wani abu daga cikin mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kamar yadda ya ce, man amila salihan, duk wanda ya wani aiki na alkhairi to dan kanshi ne. Kenan abu na farko kenan, in yayi wannan aikin za a bashi lada, shine ake ce ma farali kuma shine ake ce ma wajibi. In kuma ya bar shi za a yi mishi uquba akan barin nashi kenan. Kenan in ya aikata wannan aikin zai samu lada, in kuma ya bar shi za a rubuta mishi aksin lada, kenan za a rubuta mishi zunubi. Kuma in ma ya bar shi da gangan, to takan iya ɓacewa ibada ga baki ɗaya. Kamar farali da wajibi, in ka bar shi da gangan, yani a danihinka da wani ƙiuya ko kuma da wani son ranka, to in ka bar wannan gabaki ɗaya ibada tana iya ta lalace, ba za ta kasancewa ba mai karɓuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mai littafi ya yi bayani da dama, to amma insha Allah ta'ala kamar yadda muka ce, yani haka ya kamata mu tahi da shi, yani kaɗan kaɗan, domin 'yan uwa su samu su ji daɗin kallo kuma da saurarawa. Sannan ya ci gaba da cewa, yani wa yatuba ila Allahi qabla an yasqata alaihi wa shurutu tauba thalatha. Yani sannan ya ci gaba da cewa mai littafi kenan bayan ya yi ƙoƙari shi wannan baligi, bayan ya yi ƙoƙari wannan baligi ya inganta abin da ya shafi ɓangaren imanin shi, kuma ya zo ya yi ƙoƙari ya san abin da ya shafi ɓangaren, yani abin da ya shafi ɓangaren abin da zai gyara addinin shi da shi. Sannan abu na gaba da yake magana shine yake cewa Sheikh, wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Sannan ya wajaba ga wannan baligi kuma ya yi ƙoƙari ya tsaya ya kiyaye dokoki na Allahu subhanahu wa ta'ala, ya tsaya inda Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce a tsaya, ya kuma zo da abin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya umarni a zo da shi. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata. Duk abin da na umarce ku da shi, ya ku al'ummata, na zo muku da shi na koyi na ibada a gabaki ɗayan shi, to ku zo da shi gwalgwadon yadda kuke iyawa. Wajen ɓangaren abin da ya shahi zawwa ta'a, koyi da Annabi, abin da ya sha ɓangaren ibada, mutum zai yi ne daidai gwalgwadon yadda za a iyawa. Amma ɓangaren bari, wa ma nahaitukum anhu fantahu, amma abin da na hane ku, na ce kar ku yi wannan, to babu zancen wani neman kama abin da ya sha ɓangaren wanda ya yi, kama an ce ka in yi wanga, to menene ya kamata wanda lala. Ɓangaren nahayi mu bari gabaki ɗaya, babu zancen wani ikhtiyari a cikin nahayi. A cikin hani babu ikhtiyari, bi ma'ana a cikin hani da Annabi yayi ko kuma da Allah yayi, babu wani zancen neman kamar rangwame cewa to an ce ka in yi wanga, to bari in yi wanga. Lala, a cikin nahayi gabaki ɗaya ne mutum zai bari. Amma ɓangaren abin da ya shahi ta'a, mutum zai ƙoƙari ne ya zo da wannan abu na ta'a daidai gwalgwadon yanda yake iyawa, yanda yake iyawa game da wannan ta'a. Amma ɓangaren abin da ya shahi bari, kenan bari za ya gabaki ɗaya ba tare da wani ba. Kenan shine ya ce ya wajaba akan shi ya kiyaye, an yuhafiz, ay ya kiyaye alami ga zuwa dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, ya tsaya inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, kuma ya zo ya kuma hannu daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane shi. Kenan ya wajaba ga wannan mukallaf, kenan wanda yake shine baligi, ya yi ƙoƙarin kiyaye wannan, yani hududullahi subhanahu wa ta'ala, ai hiya yani shari'atuhu min alwajibat wal mandubat wal muharramat. Na daga cikin abubuwan da suka shahi yani shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, abin da Allah ya wajabta, ka yi ƙoƙari ka ga ka kiyaye wannan abu, ka zo da shi. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya, abin da ya shahi ɓangaren ya haramta, ka ga ka yi ƙoƙarin guje ma waɗannan abubuwa. To wannan shine ake ce ma tsayawa ga hududi na Allah. Duk da yake mai littafi ya yi ta'arifi har shi kan kanshi haddi kin menene, to amma kamun muke kai dan mu kan mu tsawaita wannan darasi namu, to insha Allahu ta'ala za mu tafi da shi a gwalgwaje kenan. To wannan shine abin da mai littafi ya ce kenan, sai ya ƙoƙari shi wannan baligi ya ga cewa yani ya aikata waɗannan abubuwa. Sannan ya ci gaba da cewa, qala rahimahullahu ta'ala, wa yatuba ila Allahi qabla an yasqata alaihi.
Wa shurutu taubati thalatha. Sannan ya yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tun kamun Allah subhanahu wa ta'ala ya hushi da shi. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi wanda ya inganta kamar cikin Riyadu Salihin yake cewa inna Allah yaqbalu taubata abdi ma lam yugharghir. Allah yana karɓan tauba na bawan shi tun kamun yake, yani yake kai ga magagi na mutuwa. In mutum ya kai zuwa ga magagi na mutuwa a lokacin zai tuba, to wannan ba a karɓanta, kamar da ya zo ce Alƙur'ani, wa laysat taubati, bi ma'ana babu tuba ga wanda yake yana aikata zunubi, yani bai bar wannan abun ba lokacin da yake cikin ƙarfin shi da lahiyar shi da wadatan shi, sai lokacin da ya haɗa cikin wani magagi na mutuwa sannan ya nemi tauba. To wannan lokacin ba a karɓan wannan tauba na wannan mutumin. Kenan sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye cewa yani tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da barin kuma abin da Allah ya ce a bari da yin abin da Allah ya yi, to wannan tun mutum yana da ƙarfi ne. Kamar da ya zo a hadisi cewa ka tuna da Allah subhanahu wa ta'ala firraha, yani bi ma'ana ka tuna da Allah subhanahu wa ta'ala firraha, lokacin da kake cikin nishaɗi, cikin lahiya, kai ƙoƙari kai ma Allah subhanahu wa ta'ala ta'a, shi ma zai tuna da kai lokacin da kake cikin shidda. Lokacin da ka shiga cikin wani kunci na tsanani, Allah subhanahu wa ta'ala zai kula da kai. Kenan wannan shine. Sannan mai littafi ya ci gaba da cewa abu na farko kenan shine, min yana daga cikin sharaɗi na tauba annadamu ala ma fata, yayi nadama akan abin da ya huce. Wathani, abu na biyu shine wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya min umrihi. Sannan na biyu yayi niyya cewa ba zai koma ga wannan zunubi ba wanda ya kasance yana aikatawa ko ya aikata cikin abin da ya mai saura na rayuwar shi. Yani ya ɗauki niyya, insha Allahu daga yau har ƙiyama, har kwana na su ƙare, ba zan ƙara komawa zuwa ga wannan saɓo ba wanda na aikata. Abu na uku shine wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sannan abu na uku shine ya ƙoƙari ya ga cewa yani ya bar wannan saɓan Allah da yake yi, yani a lokacin da yake aikata wannan saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. A ba sai lokacin da ya kai ko abokanan saɓan ba sun ma wace, ko abokanan saɓan sun mutu, ko wurin saɓan an rihe la, kamun wannan mutum yake ƙoƙari ya ga cewa ya guje ma waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Kenan wannan insha Allah ta'ala abin da ya sawwaka na sharatinmu ina kasatkinmu na biyu, sai kuma kasat na uku insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga wannan wuri wanda muka tsaya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.